Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Mashi Selected ta lashe gasar cin kofin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari na shiyar Daura. A ranar Asabar 7 ga watan 10 na shekarar 2023, tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da buga wasan ƙarshe na gasar a babban filin wasa na Sarkin Daura Umar Faruk Umar da ke cikin garin Daura. Wasan ƙarshen da aka buga tsakanin ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Mashi Selected da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Musa Haro Academy da ke garin Daura.
Kada ɗan kada wanda shi ma da wannan babban filin wasa na Sarki Umar Faruk da ke nan gari. Muna tare da shugaban ƙaramar hukumar Dutse wanda ya samu wakilcin Alhaji Lado Alhaji, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dutse, shi ma yana wannan babban filin wasa da Sarki Umar Faruk da ke wannan gari. Muna tare da shugaban ƙaramar hukumar Ɓaure, Malam Adamu Fele, duk inda da an ce Fele tsohon ɗan ƙwallo ne.
An tashi wasan, ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Mashi Selected ta doke abokiyar karawarta ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Musa Haro Academy da ci 5-3 a bugun daga kai sai mai tsaron gida da aka buga.
Oh my God. He sent keeper to Chan.
Bayan an tashi wasan mintuna 90 da ci 1-1, gasar da ƙananan hukumomi 12 na shiyar Daura suka fafata, wanda Alhaji Sani Maye Daura ya ɗauki nauyin shiryawa. Bayan kammala gasar, an ba da kyaututtuka ga ƙungiyoyin wasannin da suka shiga gasar kuma suka fafata. Wadda ta zo na ɗaya a gasar, ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Mashi Selected, ta samu kyautar kuɗi naira 500,000 da kuma kayan wasanni. Sai ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Musa Haro Academy, wadda ta zo na biyu, ta samu kyautar kuɗi naira 300,000 da kayan wasanni. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Ɗangiwa da ke garin Kankiya ta zo na uku, ta samu kyautar kuɗi naira 200,000 da kayan wasanni. Sauran ƙungiyoyin wasannin da suka fafata a gasar an ba su kyaututtukan kayan wasanni da kuma ba da kyaututtuka na musamman ga 'yan wasa da suka fi nuna bajinta da ƙwazo a gasar. Da yake gabatar da jawabi jim kaɗan bayan kammala gasar, wanda ya shirya gasar, Alhaji Sani Maye Daura, ya gode ma dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwa aka gudanar da gasar a cikin nasara ba tare da wata hayaniya ba. Wasan ƙarshen ya samu halartar gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin kwamishinan kula da harkokin wasanni da walwala da jin daɗin jama'a na jihar Katsina Honorable Yusuf Rabi'u Jirdede, shugaban wasan ƙwallon ƙafa na jihar Katsina kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Dutsen Ma da Kurfi Honorable Aminu Balele Ɗan Arewa, tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Sanata Hadi Sirika Abubakar da dai sauransu. Shugabannin ƙananan hukumomi da suka fito daga shiyar Daura, daga cikinsu akwai Honorable Salisu Kalla Ɗan Kada, shugaban ƙaramar hukumar Mashi, Honorable Bala Musa, shugaban ƙaramar hukumar Daura, sai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mashi Honorable Mustapha Sani Bello Mashi, Honorable Abubakar Adidas, tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mai Aduwa da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.